Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amin tuna nemi alfarma, baiwar da kai mani da ka daɗo ta yanzu ma, bangar kuwa ta tsari dan zan shige fama, ka nufa na cin mahako ba dan iyawa ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Karo dubu na salati da bai ƙidayo ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3 a cikin wannan sabon shiri da zai zo muku a wannan wata mai albarka na Ramadan, shiri mai taken Hasken Alƙur'ani. Shirin da a cikin shi za mu tattauna akan wasu daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma, musamman surori da mutane da yawa sukan yawan karanta su a sallolinsu, domin tattaunawa akan waɗannan surori da jin muhimman saƙon da waɗannan surori suka ƙunsa. A tare da ni a cikin shirin akwai wasu baƙi waɗanda za su kasance tare da mu tsawon waɗannan kwanaki masu albarka da za mu kasance tare da ku a cikin wannan shiri na Hasken Alƙur'ani. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ji a cikin wannan shiri mai albarka. A hannun dama na ko hannun haguna a farko muna tare da Malam Abdulmajid Muhammad Umar, wanda malami ne mai nazari da bincike akan tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma Malam Musa Suleiman, wanda shi ma dai ba bakun fuska ba ne a wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3, shi ma malami ne mai nazari da bincike akan tafsirin Alkur'ani mai girma. Insha Allah su ne baƙinmu da za mu kasance tare da su a cikin wannan shiri mai albarka na Hasken Alkur'ani. Kuma zan yi amfani da wannan damar in tunatar da masu kallon mu cewa a ƙarshen kowane shiri akwai tambaya da za mu riƙa gabatarwa, wanda masu kallo a ƙarshe za su amsa waɗannan tambayoyi kuma su aika amsoshin tambayoyin zuwa ga hukumar wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3, wanda a ƙarshe za a tattara amsoshin waɗannan tambayoyi a fitar da waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya datar da su da samun nasara a cikin wannan ƙwarya-ƙwaryar musabaka da wannan gidan TV mai albarka ya saba shiryawa a kowace shekara a ƙarƙashin irin waɗannan shirye-shirye da ya saba gabatarwa. Don haka Malam Musa, Malam Abdulmajid, kai tsaye na ga za mu shiga cikin shirin namu. Kuma sura ta farko da za mu fara da ita ita ce Suratul A'la.
Insha Allah.
Sabbih isma rabbikal a'la kenan. Ita ce surar da za mu fara da ita. Lura da cewa a wannan yanki daga cikin Alkur'ani mai girma, muka lura za mu ga cewa da yawa daga cikin mutane sun saba karanta su, musamman a salloli. Za ka ji musamman limamai suna yawan karanta su a salloli, kuma galibin mutane ma za ka dai an haddace su, ƙwarai da gaske.
an yi sauka
So sai nake ganin a tattaunawa akan irin waɗannan surori zai ba da ma'ana sosai kuma zai amfanar matuƙa. A karon farko, wannan sura mai albarka sura ce dai da take a Makkiya, ma'ana tana cikin surorin da aka saukar da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka. Kuma babban jagoran wannan sura, ma'ana muhimmin saƙo da take isarwa, shine wato tunatar da ɗan adam akan ni'ima mafi girma da Allah subhanahu ta'ala ya yi masa, da kuma ƙoƙarin jan hankalin shi akan karkata zuwa ga lahira da kuma kaucewa yawan karkata zuwa ga rayuwa ta duniya, wadda rayuwa ce Mai karewa, rayuwar lahira ita ce tabbatacciyar rayuwa.
Gaskiya ne.
Don haka kai tsaye, Malam Abdulmajid, bari mu fara da kai. Za mu so ka mana takaitaccen sharhi akan ayoyin wannan sura mai albarka kafin kuma mu shiga mu ji irin muhimman saƙonni da ta ƙunsa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka wannan sura ce mai mahimmanci kamar sauran surori na Alkur'ani mai girma. Da farko dai, kamar yadda kai bayani, ta sauka a garin Makka, kuma kamar yadda muka sani, surorin da suka sauka a garin Makka surori ne wanda suke da wata ɗabi'a ta musamman. Daga ciki akwai abin da ya shafi jawo hankali na ɗan adam, musamman tana magana ne da Ƙuraishawa da kafirai a daidai lokacin da ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka akwai maganan jawo hankali da kuma sanin girman Allah subhanahu wataala, kamar yadda suran ta fara da sabbih isma rabbikal a'la, wato abin da ya shafi girmama Allah da ɗaukaka sunayensa da kuma sanin girmansa a cikin zuciya. So wannan ɗabi'a ne na surorin garin Makka. Har wa yau kuma, kamar yadda ka yi ishara a cikin bayananka, wato yana da muhimmanci a wurin musulmi wanda ya fara fahimtar musulunci, kamar yanayin sahabbai a wancan lokacin, lokacin da surar ta sauka, a nuna musu wato muhimmancin lahira da kuma ƙarancin muhimmancin duniya. So kuma surar ta kunsa waɗannan abubuwa, kuma duka suna daga cikin manya-manyan abubuwa da ya kamata a lura da su akan abin da ya shafi ɗabi'a ta surorin garin Makka. Kuma a ƙari akan haka, mahimmancin Alkur'ani mai girma. Za ka ga da yawa daga cikin surori da suka sauka a Makka suna bayanin muhimmancin wannan Alkur'ani. So kuma bugu da ƙari, a cikin wannan watan da Ƙur'anin ya sauka, so kaga babban al'amari ne. Shi yasa za ka ga misali suratu Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sura ta farko da ta sauka, ta yi magana akan karatun musamman na Qur'ani. A nan wurin za mu zo sanu ƙuri'uka falatansa, kaga abu ne akan abin da ya shafi Qur'ani. So kamar ana ce ma mai sauraro, ka mai da hankali akan Alkur'ani a cikin wannan wata, kuma ka sani cewa shi kanshi Alkur'ani ɗin kacokan ɗinsa an saukar da shi ne, ko kuma an fara saukar da shi ne a cikin wannan wata mai albarka. So waɗannan abubuwa ne wato gama gari wanda ake da muhimmancin mutum ya halatto da zuciyarsa akan wannan Alkur'ani, ko musamman akan wannan sura.
Gaskiya ne, kaga kenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Gashi muna cikin watan Ramadan, watan Alkur'ani. Kaga wannan surar kaman wani wato ƙara zaburar da mu ne kenan Sosai kuwa, akan mahimmancin Alkur'ani da mahimmancin karanta shi da tadabburin ayoyin shi.
za ta yi.
Ayoyinsa da ma'anoninsa, rai da gaske. So wannan za a iya cewa wasu daga cikin abubuwa ne da suran ta kunsa kafin mu shiga cikin tafsirin ta kai tsaye.
To bari mu koma ga Malam Musa. Allah shi ma na san akwai abin da zai ƙara game da wannan bayanin.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya datar da mu da alkhairi a cikin wannan muhimmin shiri wanda yake da alaka da wannan wata mai alfarma. Malam Abdulmajid ya yi shimfiɗa mai kyau matuƙa sosai akan abin da ya shafi surorin Makka. So abin da zan so a gurguje na ɗanyi bayani ko na yi ishara zuwa gare shi shine abin da yake da alaƙa da wato alaƙa da ke tsakanin sura da wacce takan zo kafinta. Saboda irin waɗannan fagage, wato malamai na tafsiri, malaman wato Alƙur'ani, za ka ga cewa sukan samu waɗansu fa'idoji wanda na san yanzu ba fagen shi bane, daga baya za a zo. Amma dai a gurguje suka lura da wato shi kanshi farkon wannan sura, sabbi hisma rabbikal a'la. Kaga tana umarni ne da a yi tasbihi. Tasbihi kuma, kamar yadda muka sani, tsarkake Allah daga dukkan abin da ya shafi shirka da martaba shi da girmama shi da dai sauransu. To zaka ga ayoyin Alkur'ani da dama sun yi ta bayani a kai. Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa wato aikin mala'iku ma tasbihi ne, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Wani guri yake cewa alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim, da dai sauran ayoyi irin haka. Sannan ya mana bayani cewa Wato dukkan abu na duniyan da muke gani yana tasbihi ga Allah. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin.
Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. To kuma da ya gangaro daidai jerin waɗannan surorin waɗanda yake ba su kai tsawon wa'yancan ba, sai ya zo daidai inda wato Suratul Hadid take a farkon sura, saboda muhimmancin abin sai ya kawo wannan tasbihin da siga ta fi'ilul madi, ma'ana an yi ma kenan.
Na'am.
Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Sai kuma ya tsallake sura ɗaya, ma'ana Suratul Mujadala kenan, sai ya ƙara tuna maka a Hashiri kenan, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
وما في الأرض. Ƙwarai.
To kaga an gama da wannan, sai ya zo ya kawo wata sura, Suratul Mumtahina, sai ya ƙara tuna maka wato wannan tasbihin nan a Suratul Saffi, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
Ƙwarai.
Ayoyi a surori uku kenan aka fara da su.
Uku kenan nan. Ƙwarai.
To sai kuma daga nan sai ya zo ya kawo maka yusabbihu, Juma'a da kuma At-Taghabun, ma'ana ana yi kenan.
Taghabun. Ƙwarai. Ƙwarai.
To da ya je can ƙarshe, tun a wancan dai kai ka fahimci cewa ai kai ma ya kamata kai, sai aka zo aka sarraha maka aka ce sabbih isma rabbikal ala.
Ƙwarai. Rabbikal a'la.
To kaga wannan yana nuna alaka da ke tsakani. Sai kuma wata muhimmiyar alaka idan ka lura da surar da ta zo kafin wannan, Suratu Tariq kenan.
Na'am. Tariq. Ƙwarai.
A ciki Allah ya mana bayanin yadda ya halicci dan adam, falyanzuril insan mimma khuliq, har zuwa ƙarshe.
Mimma khuliq.
To ai ya kamata tun da aka halicci mutum ya kasance a rayuwar shi ya kamata ta kasance. Sai Suratul Ala ta zo da cewa qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla, ma'ana za a turo manzanni, idan mutum ya bi abin da suka yi koyarwa zuwa gare shi to ya tsira. To sai kuma ta kawo sakamakon shi. To kaga ta nan gurin akwai wata alaka na cewa ga farkon halittar mutum, sannan kuma da ƙarshe ga abin da ake buƙata yayi, sannan kuma ga sakamako insha Allah.
Ga sakamako. Masha Allah. Lalle wannan bayani ya ƙara fito mana
Masha Allah.
Masha Allah.
da abubuwa yadda ya kamata.
Masha Allah.
To bari mu dawo Malam Abdulmajid, mu ɗauki aya ta farko a wannan sura mai albarka, sabbih isma rabbikal a'la, da sauran ayoyin da suke biyo mata, domin mu ji ma'anonin waɗannan ayoyi a dunkule kafin ko mu zo mu fara bi daki-daki muna fito da wasu fa'idoji da ya kamata a ce an ja hankalin masu kallo game da su a cikin wannan sura mai albarka.
Na'am. Gaskiya. To, bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sabbih isma rabbikal a'la, kamar yadda bayani ya gabata a wurin Malam Musa cewa wannan umarni ne, ana ba mumini umarni da ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu kyawu.
Na'am.
Wannan wato ɗaya ne daga cikin ma'anoni da sabbih isma rabbikal a'la yake ɗauka. Yayi daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fasabbih bismi rabbikal azim, wato ka girmama, ka yi tasbihi ga sunayen shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala, ko kuma a'a ka girmama shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shine al'a'la, shine mafi ɗaukaka, saboda haka ya cancanci a tsarkake shi, ya cancanci a girmama shi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ta kowace fuska yana da wannan haƙƙi a wurin mumini na ka girmama shi, ka tsarkake shi, kuma ka girmama sunayensa, ka tsarkake su. Ma'ana idan za ka yi amfani da fatan baki to za ka kira sunan Allah ka tsarkake shi, ma'ana kamar ka ce subhanallahi al'azim, ko kuma subhana rabbiyal a'la, ko kuma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Wannan ambato na fatan baki kenan.
Na'am.
So kuma ta ɓangaren abin da ya shafi zuciya, Allah subhanahu wata'ala shine mafi ɗaukaka, saboda haka ka tsarkake shi da duk wani abu wanda yake na tawaya ko na ƙasa ko wani abu makamancin haka.
Ƙasa. Ƙwarai.
Wato ka tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wata'ala kenan. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala shine alladhi khalaqa fasawwa, ma'ana shi ya halitta, saboda haka ya cancanci a girmama shi.
Ma'ana an yi ana Allah anan Allah yana bayanin sifofin shi kenan
Yawwa,
Haka.
da suke nuna cancantan a bauta mashi shi kaɗai.
sifofinsa manya, cancantan yawwa a bauta masa shi kaɗai, kuma a yi masa wancan tasbihin saboda ya yi halitta.
Ƙwarai.
Kaga kenan duk wani abu da za ka girmama a duniya ko wani abu mai girma a idonka bai yi halitta ba, bai taɓa halittan wani abu daga babu ba, musamman abu mai rai, ba zai taɓa yiwuwa ka abu nan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Saboda haka duk yanda zai yi girma a idonka bai kaiwa ba, bai kai Allah subhanahu wataala.
Bai kai ba, ƙwarai. Shi yasa a wurare da dama Malam Abdulmajid, za mu ga Allah ta'ala yana yawan jan hankalin mutane akan bautar da suke ma wani koma bayan Allah. Shin waɗanda suke bauta ma ɗin suna da wata ƙudura ne ko wata tarayya ne da Allah wurin halitta?
Yawwa, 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 yawwa. So kaga misali, yawwa,
Kamar yadda Allah ta'ala cikin Suratul Ahqaf yake cewa qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi ko aruni
aruni madha khalaqu.
Aruni madha khalaqu
madha khalaqu min al-ard, sai ce am lahum shirkun fis samawati.
shirkun.
Da irin su innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la.
La zubaban walau ijtama'u la.
Gaba ɗaya mutanen duniya da za su taru saboda su halicci kuda ba za su iya ba.
Ƙwarai. Ba za su iya ba sosai.
Yanzu duk robot da ake halitta da sauransu bai da rai irin na wuta na kuda.
Ƙwarai kuwa sosai.
So kaga kenan Allah subhanahu wataala ya cancanci a bashi wannan girma.
Ƙwarai.
Alladhi khalaqa fasawwa, kuma bayan yayi wannan halittar sai ya daidaita ta, ya tsara ta, ya sanya ta a siffan da tafi dacewa da ita.
Halittan. Ƙwarai.
Dan adam aka yi shi da kafa biyu, wata halittan akuya da sauransu aka yi ta da kafa huɗu misali. Duka wannan daidaitawan shine abin da ya dace da ita wannan halittan. Alladhi khalaqa fasawwa kenan, wallazi qaddara fahada.
Afwan, kuma kaga hatta shi kanshi a wurin halittan ɗan adam ɗin sai Allah ya aje komai a mahallin shi inda ya dace.
Na'am. Eh, eh. Yawwa.
In ka kalli ƙirar sifan ɗan adam ita kanta, duk da dai in muka dawo wurin ta'ammulin waɗannan zai yi kyau a ƙara fito da waɗannan abubuwan.
Eh. Yawwa. Mm. Mm. Yawwa.
Shi ma kaga sai Allah ta'ala ya halicci ɗan adam a irin surar da ta dace
Mm. Yawwa.
Sosai.
da halittar tashi. Yanzu misali idan ɗan adam da a ce a ƙeya aka yi shi ba a gaba yadda yake ba, to kaga ya abin zai kasance kenan.
Yawwa. Yawwa, kaga yawwa, ko a ce mutum yana tafiya kan shi ne a ƙasa, ƙafafuwan a sama.
Shine kan shi ne a ƙasa ba ƙafafuwa a sama.
Kaga abin. To shi yasa ai malaman tafsiri wasu suka ce wannan ƙaddara ɗin nan zai iya ɗaukan ɗaya daga cikin kalmomi guda uku, ko misali alƙudura ko at-taqdir.
Mm.
Misali kaga alƙudura shine wato iko ɗin da ƙarfin wato ilimi na a yi ƙirar. Abu na biyu at-taqdir shine a lissafa ita ƙirar da kanta, a fitar da ita yadda ya kamata kafin a yi ta.
Mm. Mm.
Yanzu idan ka bibiya ayoyi wanda suka yi magana akan halittar Annabi Adam, ka san matakai ne da dama aka bi wanda in ba Allah ba wanda zai iya irin wannan wato lissafi.
Mm. Ƙwarai. Mm.
So allazi qaddara kenan, fahada, kuma Allah subhanahu wata'ala bayan ya kaddara din, bayan kuma ya tsara ya tantance, sai kuma ya zo ya shiryar da ita wannan halittan.
Mm.
Wannan shiryan ta haɗa gaba ɗaya nau'i na shirya, ma'ana abin da ya shafi abinci. Yanzu misali an haifi yaro ƙarami jariri, waye ya koya mai a ranar farko kawai ya kama mama ya fara sha?
Mm. Mama ya sha.
Kaga wato shiryarwa ce ta Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Allah shi ya nuna mai wannan hanya.
Sosai.
So haka dabba akuya ta san me ya kamata ta ci, ba wanda yake zuwa ya nuna mutum ciyawa ya ce wannan shi ya kamata ki rinka ci.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma shi ɗin ne ta ci, sai kaga tana ƙiba tana maiƙo, kaga har an zo ana siya ana ta abin nan, a ce wannan ta yi kyau, wannan ba abin nan ba, wannan duka
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai. Kaga kai tsaye ta san roba misali ko ƙasa ba abincinta ba ne.
yawwa ba abinci yawwa shine ƙwarai da gaske.
Eh.
So kuma akwai ita kuma tsutsa wanda ita kuma sai ta shiga cikin wannan ƙasan take lalubo abincinta, wanda duka yana daga cikin shiriya da Allah subhanahu wataala ya yi ma ita wannan halitta.
Mm. Mm.
Har wa yau kuma wannan ma'anan shiriyan zai iya ɗaukan shiriya na abin da ya shafi shiriya na sanin abin da ya dace a shari'ance da abin da ya dace ta ɓangaren rayuwa.
Mm. Mm.
Kaga ɗan adam tun da aka halicce shi ya fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne kuma shi ya kamata a bauta mawa. Daga baya ne ake jirkita tunanin ɗan adam ya koma har yana tunanin shirka da wasu abubuwa ire-iren waɗannan.
Mm. Na'am. Mm.
So alladhi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a, kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya zo ya fitar da ciyayi da wuraren kiwo wanda su waɗancan dabbobi suke bi su ci, su kuma 'yan adam su yi amfani da wannan wurin wurin tarbiyyar dabbobinsu ko kuma wurin yin shuka su fitar da abincin da ya kamata su ci.
أخرج المرعى. Mm.
So duka wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'alahu ghutha'an ahwa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya maida ita wannan ciyawar ko kuma wannan shuka da ya fito ko kuma tsirrai da suka fito bayan wani lokaci, Allah shi ya maida ta daga kalan da take da shi na kore, aka maida ta ta koma busasshiya, aka maida ta koma kamar baka, ta koma wani abu mai kama da karmami da sauransu, wanda zai a ƙarshe bai da wani amfani sai dai kawai wato dabbobi su amfana da shi ko yawwa yawwa bai da yawwa, wannan shine.
Mm. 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 Karmami, na'am. Mm. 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 Abin sheƙarwa wanda iska ma za ta riƙa ɗiban shi. Mm.
So kaga idan ka kalli waɗannan abubuwa, abin da malamai suke cewa wannan imtinan ne, ana lissafa ma ɗan adam wasu abubuwa wanda suna kewaye da shi bai ba su hankali ba, amma ya kasa fahimtar cewa tsari ne na Allah subhanahu wata'ala ke gudanar da su.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Sai ake yi ba ɗan adam wannan bayani domin ya ƙara tuna cewa fa dukka motsinsa da kaiwarsa da komowarsa da abin da zai ci da har dabaru da yake tunani yana da shi ta ɓangaren yin kaza da barin kaza, wannan duka Allah subhanahu wata'ala shi ya cusa mai, Allah shi ya cusa mai wannan a cikin zuciyarsa.
Sosai. Mm. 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 Baiwa ce daga Allah.
Dan inda Allah bai sa ma ba, bayan da mutum zai yi.
Ƙwarai.
Yanzu kaga da za a ƙyale jariri a ce ya fito babu abinci, Duk abincin da aka bashi ba zai ci ba, kaga an sa shi cikin wahala, ƙarshen ta mutuwa zai yi.
Mm. Na'am.
So amma Allah subhanahu wata'ala ya kaddara kowa zai yi rayuwa, da dabba da mutum, sai aka tsara ma kowa abin da ya kamata a ce ya yi rayuwa a kai.
Ya dace da shi, na'am. To bari mu tsallaka zuwa ga Malam Musa
Yawwa.
To Malam Ahmad.
don mu ci gaba da jin sharhi da kuma bayani akan ma'anonin wannan aya, faɗin Allah subhanahu ta'ala sanuqri'uka
Eh.
Falatansa.
fala tansa.
To alhamdulillah Malam Ahmad, kusan bayanin da Malam Abdulmajid ya ɗauko, in ka lura za ka ga cewa wato suna bayani akan ƙudura da iko da buwaya ta Allah Maɗaukakin Sarki akan waɗannan ayyuka da ya yi.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan aya sai yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam sanuqri'uka falatansa. So abin da ya kamata mu ya waya a nan shine daidai lokacin da aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hali yake ciki.
Mm.
Za a ga cewa wato lokaci ne da wahayi ya fara zuwan mushi wanda kwata-kwata ma bai san alƙur'anin ba.
Mm.
So kaga abun zai zama da nauyi kenan. Ta yaya zai kasance sabon abu ya zo mushi sannan kuma ya iya riƙe shi sannan kuma ya isar da shi zuwa ga mutane?
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
A waccan suratul qiyama Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ƙoƙarin wato gaggawa gurin bin bakin wato mala'ika Jibril saboda menene kada ya manta, ko ba haka ba?
Mm. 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 Wurin bibiyan mala'ika Jibril. Mm.
To shine Allah Maɗaukakin sarki yake faɗin cewa lallai za mu karantar da kai wannan alƙur'ani kuma ba za ka manta da shi ba.
Mm.
Malamai suke cewa a cikin wannan aya wato akwai ababen lura muhimmai guda biyu.
Mm.
Da farko wannan aya takan zama kaman wani wato abin buga ƙirji da wato mu'ujiza ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa za a karantar da shi kuma ba zai manta ba.
Mm. Mm. Kuma gashi dama shi ummiyi ne.
Yawwa, sannan shi ummiyi ne.
Ƙwarai,
Ma'ana bai
Yawwa,
baya karatu
rubutu bai.
bai iya rubutu ba, bai abin nan ba, amma kuma a karantar da shi ɗin kuma abin ya tabbata a haka.
baya rubutu. Mm. Mm.
Sannan ta wani ɓangare kuma wato ayar ta kawo abin da yake zai faru nan gaba, gaibi kenan, kuma ya zo ya faru, ko ba haka ba?
Ƙwarai. Sosai.
To Allah maɗaukin sarki ya mushi wannan alkawari yake cewa falatansa illa ma sha Allah.
Mm. Mm.
Wannan ba zai manta ba, duk da waɗanda suke gani kamar hani ne, amma kuma abin da ya fi ƙarfi dai shine wato ba zai manta ba, wai na hayi ake ba shi kada ya manta.
Ma'ana shi falatansa ɗin nan da Allah ya ce ma'ana eh mm.
Yawwa, falatansa tunda dai an tabbatar da wannan alifin a ƙarshe, kaga yana nuna kenan ba zai manta ba.
Ba zai manta ba ƙwarai.
To sai Allah maɗaukin sarki sai ya kawo wato wata togaciya yake cewa illa ma sha Allah.
Masha Allah.
To a nan shi ma a gurguje malamai suka yi maganganu suke cewa abin da ake nufi da cewa sai abin da Allah ya so, to kaman ana ishara ne zuwa ga wato abubuwan da ake ɗaukewa na wani hukunci ko a ya kasance an shafe shi.
Mm. Mm. Annaskhu kenan da kamar yadda malamai suke ambatan shi, na'am.
Yawwa, sosai kuwa, ƙwarai kuwa, kamar yadda ya zo a suratul baqara, ma nansakh min ayatin nati bi khairin minha.
Gaskiya ne, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha.
To kenan a cikin abubuwan da suke sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗansu abubuwan da ƙila kafin ya isar da shi ga al'umma cikin ikon Allah sai kasance ya manta da su.
Mm. Mm. Mm.
Su wannan haka Allah ya so, ma'ana ba a buƙatar su kai ga mutane kenan.
Na'am.
Ba wai ana nufin mantuwa misali wato abin da ake so ya isar da mutane bai kasance a'a, yauwa ba zai manta da wannan ba.
Ya manta bai isar ba eh.
Abin da ya kasance misali zai isar da shi to Allah zai tsare shi har zuwa lokacin da zai isar da shi.
Mm.
Shi ko wata mantuwa bayan ya riga ya isar zuwa wani lokaci, wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam wanda ya faru a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji wani sahabi ya karanta wata aya yake cewa ya tuna mun wata aya da na manta da ita.
Ƙwarai. Mm. Wata aya kaza kaza da na manta ƙwarai.
So kaga kenan yawwa ƙwarai,
To sai ga kuma kissar shi da Ubay, wata rana ya yi sallah sai ya ɗan yi tuntuɓe a wata
Ya ɗan yi kuskure a cikin Alƙur'ani.
kuskure sosai,
aya, har daga baya bayan idar da sallah ya juyo yake cewa shin ba Ubayyu ne a cikin ku?
ma'ana makaranci gaskiya ne,
Ma'ana makarancin Alƙur'ani, ma'ana ya san da a ce yana nan to da tabbas zai tada shi a lokacin da ya manta da wannan aya.
haka
To kaga shi ma wani yana nuna cewa wani lokaci din ya faru da manzon sallam cewa ya dan manta wasu ayoyin, ba wai mantuwa irin a ce ya manta gaba ɗaya ba.
gaskiya ne, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Yawwa, to kaga wannan ayar, yawwa wannan ayar ita ba irin wancan mantuwan take faɗi ba,
Kuskure cikin.
Mm.
Yawwa.
ma'ana abin da ya sauka, yawwa to shine idan aka manta da shi ma'ana shi bai daga cikin ma abin da aka umarce shi ya isar kenan.
Sauka ƙwarai. Mm.
Yawwa, sai yake wasu malaman kuma suke cewa illa ma sha Allah, suke cewa ai ba ma zai manta ba, wannan istithna'in da aka yi kaman kwatankwacin irin wanda ya zo a suratu Hud ne, khalidina fiha ma damati samawatu wal ard illa ma sha'a rabbuk.
Mm. Ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk. Mm.
Ma'ana kaman ana koya wa bayin Allah su dinga ƙoƙarin wato alakanta abubuwa zuwa ga Allah ne. La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina.
Mm. Insha Allah. Mm.
Ai za a shiga, Allah ya kaddara hakan kuma ya so. To.
To amma saboda ku ku koya haka a cikin al'amuranku na yau da kullum kenan.
Gaskiya ne, ga can Allah ta'ala yana koyar da mu cikin Suratul Kahfi, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah.
Yawwa, li shay'in inni fa'ilun zalika gada. Na'am, ƙwarai. To amma dai fuskar da muka faɗi ta farkon nan ita ce tafi fitowa fili.
Na'am.
Sai daga ƙarshen aya yake cewa innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa.
Jahra wa ma yakhfa. Na'am.
To wannan jumla kaman jumla ce da ke nuna dalilin abin da ya gudana kenan a farkon ayar.
Na'am.
Abin da ya sa ku Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta cewa zai karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ba zai manta ba sai abin da ya so. To ko da ya manta an ɗauke wani hukunci, to zaka ga ba wai haka kurun ba ne, saboda hikima ne. Dan Allah ya san abin da yake ya bayyana, wato ya san abin da yake bayyana ne, sannan ya san ɓoye, ma'ana ya san hikimomin abin da bayi suka fi buƙata, ya san abin da ya dace da su na hikima da fa'ida. Saboda haka sai ya zartar musu da hukuncin da ya dace ko ya ɗauke wani hukunci.
Gaskiya ne.
Kuma akwai wani abun lura sosai a wannan aya, sai aka fara gabatar da abin da yake wato gashi nan Allah ya san abin da yake bayyana, sannan ya san wanda yake ɓoye.
Bayyane na ɓoye.
Kaga dukkan su gabaki ɗaya a gurin shi daidai suke kenan.
Daidai suke ƙwarai.
Kuma suna nuna irin hikimar Allah Maɗaukakin sarki na cewa dukkan hukuncin da yake ko ya shafe wani abu ko ya kawo, ba wai ana yin shi da ka ba ne.
Gaskiya ne ƙwarai.
Allah Maɗaukakin sarki shine ya san abin da yake sammai da ƙasa wanda ya dace da bayan shi.
Gaskiya ne, kuma tunda shine mahaliccin dama, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir.
Yawwa, man khalaqa, ƙwarai kuwa.
Shi ya halicci halittan. Kamar yanzu misali, walillahi al-mathalul a'la. Yanzu misali baturan da ya kera mota, misali masu kamfanin Mercedes ko masu kamfanin
Eh.
Gaskiya ne.
Honda ko Toyota, kaga duk wata irin matsala da za ta taso in abu ya rikice makanikawa, da an koma kamfani misali
Eh. Mm. Eh.
Dole,
wanda su ne suka kera, ka kai tsaye kawai za su gano inda wannan matsalar take.
Mm. Su a wurinsu ma ba matsala sunanta ba.
Su a wurinsu ba matsala ba ce
Ba
ƙwarai kuwa,
kawai, ƙwarai da gaske.
ma matsala ba ce.
To
To yauwa sun
saboda sun san ko menene.
sosai, duk da Allah ta'ala ya ɗaukaka daga irin wannan misalin, to amma dai wannan zai ƙara fito mana da irin surar.
san kome. Yauwa.
To Allah ta'ala shi ya halicci ɗan adam, don haka shi ya san
Haka.
Mm.
sirrin shi ciki da bai, kuma shi ya san abin da ya dace da shi, ya san abin da zai amfane shi.
Mm.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Na'am.
To ga aya guda ɗaya ina ga a haɗa da ita, sai yake cewa wanu yassiruka lil yusra.
To Allah ya sa mu dace. Eh.
Lil yusra, ƙwarai.
Mm.
To wannan aya ita ma ɗin dai tana da alaƙa da koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tabbatar da wannan alƙur'anin akan shi ta yadda zai isar da wannan saƙo zuwa ga bayan Allah. Sai Allah yake ƙara mushi bushara cewa Allah zai sauƙaƙe shi da abin da yake shine mafi sauƙi.
Na'am.
A nan ƙarƙashin wannan malamai suke cewa lallai za mu fahimtar da kai alƙur'ani, mu koyar da kai alƙur'ani ta yadda ba za ka manta da shi ba, zai tabbata a zuciyarka. Sannan daga cikin fasarar da malamai suke yi shine Allah Maɗaukakin sarki zai sauƙaƙe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya ta wannan musulunci, ma'ana wannan addinin da yake hanif ne, millat abikum Ibrahim ɗin nan ita ce yusra, wanda ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ma'ana wannan sauƙin wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake maganganu akai cewa yassiru wala tu'assiru da sauransu, ma'ana za mu sauƙaƙe maka wannan addini da kai da al'ummar kai kasance kun doge kun tabbata akan shi.
Na'am. Min haraj.
Mm.
Sannan kuma wasu malaman ma suke cewa wani yassiruka lil yusra, ma'ana za mu sauƙaƙe maka aikata ayyukan alkhairi waɗanda za su baka dace da nasara duniya da lahira.
Ayyukan alkhairi. Gaskiya ne, kuma kamar yadda manzon sallama ya bayyana mana a hadisi cewa kullun muyassarun lima khuliq.
Sallallahu alaihi wasallam. Khuliq, haka yake.
Ma'ana yan aljanna da Allah ta'ala ya kaddara cewa yan aljanna ne, za ga Allah ya yassare musu ayyukan alkhairi waɗanda ba sa jin wani nauyi, sai ga yana sallah, sai maka sallah raka'a kaza misali, baya jin cewa ya gaji.
Sosai. Ayyukan suna ta yi. Haka. Allahu akbar.
Ƙwarai.
Sosai.
Wanda shi bai saba da wannan din ba sai riƙa gani ai wahala ne, shi kuma daɗi yake ji.
Gaskiya ne.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa shi wato hasken idaniyan shi ma a sallah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ju'ilat qurratu aini fi salah.
Allahu akbar. Qurratu aini fi salah. Na'am.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace. To a ina ga za mu takaita da wannan abin da ya sauwaka, saboda ana mun ishara cewa lokacin da aka tanadan ma shirin na yau ya zo ƙarshe.
Amin ya rabbi.
Da haka za mu dakata a nan insha Allah. A shiri na gaba sai mu ɗaura daga aya ta gaba, faɗin Allah subhanahu ta'ala kenan, fa zakkir in nafa'ati dhikra.
Mm. Na'am.
A masu kallon mu da sauraron mu, duka duka abin da ya sauwaka kenan a wannan shiri na yau. Sai Allah ya sada mu da ku a shiri na gaba insha Allah, za mu kasance tare da ku a ci gaban wannan shiri na hasken Alkur'ani. Muna fata Allah ta'ala ya haskaka mana zukatanmu da Alkur'ani mai girma. Kafin mu sake haɗuwa da ku, muke muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya sada mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amintu na nemi alfarma, baiwar da kai mani da ka daɗo ta yanzu ma, bangar kuwa ta tsari dan zan shige fama, ka nufa na cin mahaƙo ba dan iyawa ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Karo dubu na salati da bai ƙidayo ba, gun wanda alkadarinsa ba zai misalto ba, khairul anami da bai taɓa kuskure san ba, da ɗiyan gidansa da ma.